الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yan uwa masu albarka daga duk inda kuke daga a faɗin duniyan nan, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shirin tafsiri takaitacce nau'in surori na ƙarshen Ƙur'ani mai girma. Muna kawo wannan tafsiran ne a taƙaice domin mu san ma'anonin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala a dunkule, saboda sanin ma'anonin za su taimaka mana a wurin karatun, za kuma su ƙara albarka a cikin rayuwarmu, domin muna karatun ayoyi ne muna jin ma'anan saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kusa da mu. A zama da ya gabata mun kai ƙarshen suratul Humaza. Yau insha Allahu za mu fara daga farkon suratul Fil zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi za mu kai. Muna fata mu gama wa'innan surorin a wannan shirin gaba ɗaya. Za mu tafi a gurguje, abinda ba mu tsaya mun yi bayani akan shi ba, ai mana haƙuri, yanayin lokaci ne saboda an tabaibaye mu da lokaci. Mu saurari karatun malam tukunna na wa'innan surori, sannan sai mu bi surorin a hankali gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗa mana. A saurari malam.
الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'ad. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka ji an karanta wa'innan ayoyi ko wa'innan surori, dukansu za mu yi ƙoƙari mu bi wato ambaci ma'anoninsu a hankali gwargwadon abin da Allah ya buɗa mana. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah tabaraka ta'ala ya ce shin ashe baka ga yadda ubangijinka ya aikata da mutanen giwa bane? Abraha al-Habashi lokacin da ya ga mutane kullum suna zuwa ɗakin Allah suna bauta, shi kuma yana kishi baya so, sai ya gina wani gida a Yaman ya ce a rinka zuwa shi ma a rinka bauta a wurin shi. Aka ƙi zuwa, sai ya haɗo gayya ya hau kan giwaye ya ce zai zo ya tunkuɗe ɗakin Allah. Da ya zo ya haɗu da tumakin Abu Talib, da ya haɗu da tumakin Abu Talib ya kwashe. Abu Talib ya yi ƙoƙari ya ce da Allah shi dai a bashi tumakin shi. Sai Abraha al-Habashi ke mamaki yake cewa wai dubi mutumin nan, mun zo za mu rushe abin da suka fi ganin girman shi, shi baya ta komai sai kan tumakin shi. Sai Abu Talib ya ce inna lil baiti rabban yahmi, ya ce tumaki nawa ne ba ni kayana, amma ɗaki yana da ubangiji da zai kare shi, ba ruwana, ba zan kuma shiga tsakaninsu ba. Allah tabaraka ta'ala ya sauko da azaba daga sama ta ƙone su gaba ɗaya da abin da suke shiri. Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan sura mai albarka. Kuma bayan kwana 50 yadda malaman tafsiri suke cewa ko malaman sira suke cewa a wannan shekarar ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda ubangijin ka yi da wato ma'abota giwaye bane. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ashe Allah tabaraka ta'ala bai bata makircin da suka shirya ma ɗakin Allah ba da addinin Allah. Wa arsala alaihim tayran ababil, ya turo musu wato tsuntsaye, wato gungu gungu na tsuntsaye, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsu na wuta. Fajalum ka'asfin makul, suka mai da su yanda ka san ganyen itace wa'inda dabbobi suka ci suka tattake sauran, aka yi wato raga-raga da su. Haka Allah tabaraka ta'ala ya mai da su. Saboda haka duk wanda ya ce zai taɓa addinin Allah, hakika Allah tabaraka ta'ala zai gama da shi kamar yadda ya gama da wa'innan mutanen. Sura ta gaba, suratu Quraish. Allah tabaraka ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah yake cewa li'ila fi Quraish, saboda sabon Quraishawa, ila fi rihlatash shita'i was sayf, sabon da suka yi suna tafiyan kasuwanci a lokacin shita, a shita lokacin sanyi, was sayf da lokacin zafi, lokacin soma. Lokacin sanyi sai su tafi Yaman kasuwanci, lokacin zafi sai su tafi Sham kasuwanci, kuma suna cin riba. Allah ya ce to ya yi musu wa'innan ababen ne, to ya kamata ya waje ba su gode mishi saboda ya musu ni'ima. Fal ya'budu rabba hadhal bait, su bautata wa ubangijin wannan gida, alladhi at'amahum min ju, wato ɗakin Allah Ka'aba, su bauta ma ubangijin Ka'aba, alladhi at'amahum min ju'in. Allah tabaraka ta'ala shine ya ciyar da su daga yunwa. Da suna cikin yunwa, Wa amanahum min khawf, suna cikin tsoro, Allah ya amintar da su daga cikin tsoro. To su bautata ma Allah tabaraka ta'ala shine zai nuna sun gode saboda ya musu ni'ima. Da suna cikin yunwa ya ciyar da su abinci, suna cikin tsoro da firgici ya aminta su, saboda haka dole su bautata wa Allah. Kaga abinci da tsaro babu ni'iman da ta kai wannan ni'ima girma. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yakan ba bayi wannan ni'iman ne sanadiyyan bautata mishi shi kadai. Wanda ga suna da abincin ci ko da yaushe, suna da tsaro, amma ba sa bautata wa Allah, ka sani Allah yana musu wato kamun, wato yana musu ɗaurin talala ne. Amma in ba talala ba, Allah tabaraka wa ta'ala baya ba da abinci ya ba da kwanciyar hankali ga kowa sai mai tauhidi, sai mai bautan shi shi kadai. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Sai sura ta gaba, suratul ma'un. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, baka ga wanda yake karyatawa ne game da ranar sakamako ba? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shi kullum aikin shi shine ya rinka koran, wato ya rinka koran maraya. Maraya yana buƙatar a taimaka mishi, zai kore shi ya fatattake shi. Wala yahudu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa akan a ci da talaka, a ci da wanda bayi da shi. Mai wannan hali ba zai tsira ba a gaban Allah. Allah ce fawailu lil musallin, masu sallah sun wato waɗanda suke sallah boni ya tabbata gare su, azaba ta tabbata gare su. Amma ba duka masu sallah ba. Wani irin sallah? Alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke da shagala ba sa sallah sai sun ga dama. Wani lokaci sai lokacin sallah ya huce suke sallah, suna sallah ba natsuwa, ba khushu'i a cikin sallah. To wa'innan wasa suke yi, kuma boni ya tabbata a gare su, ba za su tsira ba a gaban Allah. Alladhina hum yura'un, suna riya, suna sallah suna riya. Yana sallah zai sa kyamara a ɗauke shi, yana gama zai sa a Facebook, yana gama zai sa a status ɗin shi a WhatsApp. Riya ne, ka bari. Yana Ka'aba, yana ɗawafi, yana selfie, yana nuna mutane, riya ne. Allah tabaraka ta'ala baya son haka. Ka yi mishi bauta shi kadai. Wa yamna'una al-ma'un, bayan suna ibada suna riya, kuma ba suna hana abin taimako. In an ce ku zo a taimaka ba za su bayar ba, ku zo a taimaka ba za su bayar ba. Allah tabaraka ta'ala baya son masu irin wannan aikin ayyukan. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce boni da azaba da tambada wato da hallaka ta tabbata ga wa'annan masu irin wa'annan aikace aikace. Sura ta gaba, suratul Kautsar. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah yake cewa inna a'tainakal kautsar. Allah tabaraka ta'ala ce lallai mun baka alkhairai masu yawa. Daga cikin alkhairan da muka baka akwai wani tafki a cikin aljanna, alkausara, shi ma an baka, al'ummanka za su sha daga wannan tafki. Duk wanda ya sha daga wannan tafkin baya ƙara jin kishi har abada. An baka alkhairai da yawa, saboda ka fasalli li rabbik, in ka tashi sallah ka yi domin ubangijin shi kadai. Wan har in za ka yanka ka yi don ubangijin shi, ka kai shi kadai, kar ka yi don wani. Na shani aka huwal abtar, wanda kuma ya kafa maka gaba ya ce shi zai yi fada da kai, to shi ne wato wanda ƙarshen shi ba shi da kyau. Wanda ya ce zai yi gaba da kai, wanda ya ce shi sai ya ga bayanka, to shi ne ƙarshen shi ba shi da kyau, shi ne ba zai yi kyan ƙarshe ba. Wanda ya ce shi sai ya ga bayan addinin Allah, shi ne ƙarshen shi ba zai kyau ba, shi ne ba zai kyan ƙarshe ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya da mu. Wannan sura ta ƙare. Jama'a ku yi min haƙuri, ina tafiya a gurguje saboda kar a ce mun lokaci yayi ban gama wayannan surorin ba. Sura ta gaba, suratul kafirun. Allah tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, wannan ita ma sura ce da take magana akan tauhidi tsantsa, a bautatawa Allah kar a haɗa shi da wani. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi kira ka ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba zan taɓa bautawa abin da kuke bautatawa ba, wa ala ana abidun ma abattum, la a'budu ma ta'budun, Ba zan bautatawa abin da kuke bautatawa ba kwata-kwata. Wa ana abidu ma abattum, kuma ba zan bautatawa abin da kuka bautawa a baya ba. Wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma abud, kuma ba za ku bautatawa abin da na bautatawa ba, nake bautatawa ba. Ni ina bautatawa Allah shi kaɗai, ban haɗa shi da wani. Ku kuma kuna bautatawa gumaka, kuna bautatawa mutane, kuna bautata ma itace da sauransu. Ni ba zan bautata wa abin da kuke bautatawa ba, ba zan bautata ma abin da kuka bautata musu a baya ba. Kuma ba ku a shirye da ku bautata ma Ubangiji na. Saboda haka lakum dinukum, ku riƙe addinin ku naku ne, waliya din, ni ma riƙe addini na nawa ne, ba sai na shiga addinin ku ba. Kuma in ba za ku musulunta ba, ba sai kun taɓa addini na ba, saboda in ba ku musulunta gaba ɗaya ba, ba ruwan Allah tabaraka ta'ala da ibadan ku, in dai ba za ku bautata mishi shi kadai ba, za ku haɗa shi da wani ba. Sura ta gaba, suratul Nasr. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Ubangiji da buɗi ya zo, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah ƙungiya bayan ƙungiya, tawaga bayan tawaga. To ka sani cewa abin da aka aiko ka da shi, wato muhimman, wato abin da aka ɗora maka ka gama. Saboda haka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka gama aiki, sai kai ta tasbihi, kana tsarkake Allah daga naƙasa da tawaya, kana gode mishi, kana yaban shi, wastaghfiru kuma kana neman gafarin shi, innahu kana tawwaba, Allah tabaraka ta'ala shi mai karɓan tuba ne. Wannan take alamta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ƙarshe, domin aya ma a Madina ta sauka. Lokacin da wannan ayan ta sauka, lokacin da wannan suran ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama in yi ruku'u ko sujada yakan ce subhanakallahumma rabbana wa lakal hamd, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfirli. Yana ƙoƙarin wannan ayan da aka ce ya ambaci sunan Allah, ya tsarkake shi, ya yabi Allah kuma ya nemi gafara, sai yana yi a sujadan shi, a ruku'un shi har ya bar duniya. An tambayi Ibnu Abbasin me ya fassarar wannan aya ko sura. Ibnu Abbasin radiyallahu anhu arda ya ce wannan tana nuna ƙarshen rayuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, cewa muhimma wato aikin da aka bashi aka ɗora mishi ya riga ya gama, kuma duk mutane sun shiga cikin addini su, saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana bukatan ya koma zuwa gare shi. Rayuwar shi ta ƙare sallallahu alaihi wasallama, kuma bayan haka bai daɗe a duniya ba ya rasu bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Wannan suran ta ƙare sai suratul Masad. Ita ma bayan bismillahir rahmanir rahim Allah ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Abu Lahab dan uwan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane, ya ce lallai shi bayan ya tara su, ya tara su, ya tara su, sun taru akan dutsen Safa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na gaya muku cewa sojoji za su kawo muku farmaki daga bayan dutsen nan, za ku gaskata ne? Suka ce ƙwarai kuwa, ai saboda ai ba mu san ka da ƙarya ba, ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba, saboda kai mai gaskiya ne, za mu yadda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni manzo ne na Allah tabaraka ta'ala da ya aiko ni in kira ku zuwa ku bautata min shi kadai, kar ku haɗa shi da wani. Sai Abu Lahabin dan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabballak ya Muhammad, amma dai ka kai conka ka bani kai Muhammadu, alhada jama'atana, dama saboda haka ka tara mu. To ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an faɗa da shi, shi ba shi kirama ba, Allah kirama mishi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sauko da wannan suran ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tab, wato hannayen Abu Lahabin sun shiga cikin hasara, sun taɓe, saboda ya kasance yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi hannayen shi gaba ɗaya sun taɓe, sun shiga cikin hasara. Ana nufin shi kanshi ya taɓe, ya shiga cikin hasara, zama ɗan wuta. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, da abin da yake nema da dukiyan da ya tara ba za su ƙwace shi a gaban Allah ba, zai shiga wuta. Sayasla naran zata lahabin, zai shiga cikin wuta, wutan nan mai ci balbal.
Zai shige ta kuma ya ƙone da wutan wannan, wato da zafin wannan wuta. Wa mura'atuhu, shi da matan shi, hammalatul hatab, ita kullum aikinta ta sawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kaya a hanya. Kar in zai tafi masallaci, ta san hanyar zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam masallaci, sai ta baza ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kayoyi din kayoyin su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta ce hadda ita ma yar wuta ce, sunanta Ummu Jamil, fiji da hablum min masad. A ran tashi alkiyama za a daure wuyanta, za a daure wuyanta da wata igiya mai kwari ai na wuta da ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu. Kaga dangantakanka da wani mai girma, dangantaka da wani mai addini bai hana mutum ya shiga wuta idan bai bautata wa Allah ba. Dole mu kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuban mu. Dun ka kasance wai kai sharu ne, yanda mutanen mu suke cewa, kaga mutum yana tsula tsiya, yana rashin kirki, yana tsula tsiya, yana abin da ya ga dama. In an magana ce shi sharu ne, ai wuta ba ta cin shi. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ga ɗan uwan mahaifin Annabi nan sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ɗan wuta ne. Dole mu kiyaye kasancewanka kana dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ma dangantakan ta zama ta gaske, ba za ta yi maka amfani ba idan baka bi Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man batta bi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi baya da shi, dangantakan shi ba za ta yi gaba da shi ba. Saboda haka ka yi aiki kawai, ka yi aiki kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya gaya mana qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Aka ce ya gaya mana shi kanshi in ya saba ma Allah to akwai azaba mai raɗaɗi ran tashi alƙiyama a kan shi. Shi kanshi aka ce ya gaya mana. To ina ga kai da kake cewa kai jikan shi ne, in ma da gaske ne kai jikan nashi ne, ka bautata min Allah shi kadai, kar ka bautata ma wani ba Allah ba. Shine ita ce mafita. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tuban mu. Sura ta gaba, Suratul Ikhlas. Allah tabaraka ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce qul huwallahu ahad. Wannan sura, Suratul Ikhlas, daga farkon ta ƙarshen ta tauhidi ne, kuma tana cikin masoya mafiya so surori a wurin Allah. Saboda kafirai ne suka zo ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wai yayi musu bayanin ubangijin shi, wai daga zinare yake ko daga azurfa? Sai Allah tabaraka ta'ala ya sauko da wannan alqur'ani, ya sauko da wannan suran, yana musu bayanin Allah tabaraka ta'ala waye Allah. Shi yasa wannan suran ita kanta kacokan ɗinta tana ɗaukan wato 1/3 Qur'ani, yanda ya tabbata a hadisai masu inganci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kul, ka gaya musu, huwallahu ahad, Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Allahu samad, Allah tabaraka ta'ala shine as-samad, shine wanda ake nufa da buƙata. Allahu samad, Allah tabaraka ta'ala shine shugaba wanda ba wanda ya kai shi girma, ba wanda ya kai shi girman shugabanci. Allahu samad, Allah tabaraka ta'ala shine shugaba wanda shi ke ciyarwa, ba a ciyar da shi. Allah tabaraka ta'ala baya cin abinci, saboda cin abinci kaskanci ne. Lam yalid, Allah tabaraka ta'ala ba shi da ɗa, saboda samun ɗa ma kaskanci ne. Walam yulad, Ubangiji tabaraka ta'ala ba haihuwan shi aka yi ba, saboda a haife ka, kasancewanka a haife ka shi ma kaskanci ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah tabaraka ta'ala ba shi da wanda suke tamka ko suka yi kama ko a ce takwara. Allah tabaraka ta'ala ba shi da wannan. Sai sura ta gaba, Suratul Falaq. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah tabaraka ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ka ce a'udhu birabbil falaq, ina neman tsarin Allah tabaraka ta'ala wanda shine ubangijin alfalaq. Allah tabaraka ta'ala shine ubangijin safiya. Ina neman tsarin shi min sharri ma khalaq, da sharrin duk wani abin da shine Allah tabaraka ta'ala ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ina neman tsarin Allah tabaraka ta'ala da sharrin dare idan ya rufe da duhu, dabbobi masu cutarwa suka shigo, ga wato 'yan fashi da barayi da masu sata da suke amfani da duhun dare suna cutar da mutane, ga kwarirai waɗanda suke cutar da mutane. Duk ina neman tsarin Allah tabaraka ta'ala daga wa'innan ababen, musamman idan dare duhun shi ya rufe ya baibai ko ina. Wa min sharrin nafathati fil uqad, Allah tabaraka ta'ala ya ce A nemi tsari daga sharrin masu sihiri wanda suke tofe-tofe fil uqad, a kulle-kulle, suna kulle-kullen ababe, su kulla wancan, su kulla wancan, su tofi, su tofa can, su tofa can. Duk Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni cewa mu nemi tsari daga sharrin masu sihiri. Wa min sharri hasidin idha hasad. Ya kamata ka nemi tsarin Allah daga mai hasada lokacin da hasadan tashi ta motsa. Saboda mai hasada idan ya maka hasada akan wani alkhairi da ka samu ko za ka samu, zai iya maka tasiri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarin mai hasada, kuma ya mana umarni kullum mu rinka neman tsarin daga sharrin masu hasada. Saboda hasada mugun ciwo ne, kuma mai maka hasada shi kullum fatan shi ni'ima da Allah tabaraka ta'ala ya saka a ciki, alkhairi da kake ciki, to ka rabu da wannan, shine kwanciyar hankalin shi da zaman shi lafiya. Amma in ba haka ba, to ba shi da kwanciyar hankali. To kuma kullum Allah tabaraka ta'ala yana jaddada maka ni'ima, yau ya maka wannan ni'ima ya sabunta maka wata, gobe ya sabunta maka wata, jibi ya sabunta maka wata. Dole sai ka nemi tsarin Allah daga yan hasada. In ba haka ba, hasadan su za ta yi maka tasiri, hasadan su za ta iya tambada rayuwanka, ta lalata maka rayuwa. Wajibi ka rinka karatun wa'innan surorin kana neman tsarin Allah. Kulul adawati qad turja mawaddatuha illa adawata man adaka min hasadi ko an hasadi. Duk wata gaba ana fatan akwai ranan da za a samu daidaito, wato daidaito a cikinta, illa adawata man adaka an hasadi, ko sai dai wanda yake kinka saboda hasada, saboda ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya maka. To shi kullum in yau ya huce akan wannan, gobe ma wutan hasadan za ta kunu akan wata hasadan, saboda kullum kana cikin sabuntuwa ne a cikin neman Allah tabaraka ta'ala. Dole ka nemi tsarin Allah tabaraka ta'ala ya kare ka daga hasada, daga sharrin masu hasada. Wannan suratul Falak ta kare, sai suratul Nas wanda ta ce sura ta ƙarshe a Qur'ani, ita ma neman tsari ne. Shi yasa da wannan suran da ta gabanta yake ce musu al-mu'awwadhatan, surori ne da ake neman tsarin Allah tabaraka ta'ala da su. Annabi alaihi salatu wassalam an mishi sihiri, aka so a lalata rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam. Labid ibn al-Asam ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Annabi alaihi salatu wassalam zai kasance ma bai yi abu ba sai ya ringa ganin kaman yayi, ko yayi abu sai ya ringa ganin kaman bai yi ba sallallahu alaihi wasallama. Aka yi mishi sihiri kuma sihirin ya kama shi. Labid ibn al-Asam ba Yahudi ne. Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar mishi da wa'innan surorin, ya saukar mishi da wa'innan surorin domin su zama magani gare shi. Wasu malaman suka ce a'a, Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wa'innan surorin tun a Makka ne, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san suna maganin wa'innan ababen ba, sai da Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi cewa ya rinka karatun wa'innan surorin yana neman tsarin Allah. Allah tabaraka ta'ala sai ya tsire shi. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah tabaraka ta'ala ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsarin Allah wanda shine ubangijin mutane gaba ɗaya, malikin nas kuma shine sarki shugaba mai sarauta na mutane gaba ɗaya, shine shugaban kowa, ilahin nas kuma abun bautan mutane gaba ɗaya, min sharril waswasil khannas, daga sharrin shedan alwaswas mai sanya wa mutum waswasi idan ya yi nisa da ambatan Allah, alkhannas wanda kuma ke nokewa ke guduwa idan bawa ya ambaci Allah, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda ke kimshe wato waswasi a cikin kirazan mutane, min aljinnati wan nas, wayannan shaidanan akwai aljanu a cikin su, akwai mutane. Dukkanin tsarin Allah tabaraka ta'ala daga sharrin su. Allah tabaraka ta'ala muke nema ya tsare mu daga sharri masu sharri cikin mutane da aljannu, ya haɗa mu da alkhairi masu alkhairi cikin mutane da aljannu. Lokaci ya ƙare kuma karatun ma ya ƙare, a nan za mu dakata sai abin da ya shafi al-ahkam. Ɗan uwa Malam Ahmad Atiq shi zai ci gaba daga inda na tsaya, hukunce-hukunce da tauhidi da aƙida shi zai ɗora daga inda na tsaya. Ni zan tsaya daga nan wurin sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a wani shiri na daban.
Ba wannan shirin ba, domin mun gama wannan sai mun haɗu a shiri na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له